Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau, in Allah ya amince mana, zan kawo bayani akan wani magani mai matuƙar sauƙi kuma mai matuƙar ban mamaki game da matsalar sanyi irin na mara, wato sanyi infection kenan, wanda yakan kasance ya addabi maza da mata. Shi dai wannan sanyi wata cuta ce wacce mun bayar da magunguna kala daban-daban a cikin wannan channel ɗin namu. Kasancewar magungunan da muke bayarwa, wasu sukan ce yakan ɗan yi musu wahalar haɗawa sabida ba su san ina za su samu irin waɗannan itacen ba. Wasu kuma lokacin haɗawar ne ba su da shi. Hakan ne yake sawa mukan yi ƙoƙari mu samar da irin waɗannan magunguna a shagunanmu na Gidan Magani Herbal Center. To amma duk da haka ba mu gajiya ba wajen ƙoƙarin ƙara lalubo wa mutane magunguna masu sauƙin haɗawa, musamman na yau da zan faɗa wanda ake amfani da kowar wake, wato ɓawon wake kenan. Ko shakka babu sanyin mara cuta ce wacce take da mabambantan yanayi. Kamar yadda aka sani, sanyin mara dai wato yana da alaƙa da ƙwayar cuta, amma ƙwayar cutar nan bata fiye tasiri a jikin mutum ba sai in yana da sanyi, ma'ana sanyi na jiki. Sabida haka in kana da sanyi na jiki, to wannan ƙwayar cuta ta infection za ta yi tasiri matuƙa a tare da kai fiye da wanda ba shi da sanyi na jiki. A wannan kuma lokacin yana wahala a samu mutumin da ba shi da wannan sanyi na jiki. Hakan ne yake sawa ƙwayar cutar infection ɗin take yaɗuwa cikin ƙanƙanin lokaci kamar wutar daji. Wani yana da shi ya san yana da shi, wani bai san yana da shi ba, wani kuma bai ma yadda yana da shi ba. Da yawan lokaci akan ɗauke shi a wajen bayan gida mara tsafta, wani kuma a yayin mu'amala tsakanin mace da namiji. Akwai hanyoyi da dama waɗanda ake ɗaukar wannan ciwo. Alamominsa a wajen mata suna da bambanci ta wani ɓangaren da alamominsa a wajen maza. Bari in ɗan fara ba da taƙaitaccen bayani akan alamomin wannan ciwo a wajen mata. Kaɗan daga cikin irin yanda mace za ta iya gane tana da sanyin mara, zai iya yiwuwa a lokacin da take al'ada ba ta fama da matsalar ciwon mara sosai, amma a yayin da sanyin mara ya kama ta, to za ta riƙa fama da ciwon mara ko jinin ya riƙa fita da wari da kumfa da makamantan haka. Sannan yana daga cikin alamomin wato infection, sanyin mara, ƙaiƙayin gaba ko warin gaba ko kuma wato ɗaukewar sha'awa ko bushewar gaba da makamantan haka ko ƙuraje. Akwai dai abubuwa da dama waɗanda sukan nuna alamar wannan ciwo, daga ciki har da fitar da farin ruwa. Idan sanyin ya bunƙasa, sai ka ga ko da mu'amalar aure ta haɗa ta da maigidanta, sai ka ga wani abu yana fita daga jikinta kamar dusar awara, ko ka riƙa ganinsa dusa-dusa haka yana fitowa. Duk yana daga cikin alamomi na sanyin mara, wato infection. Bayan wannan akwai hanyoyi da dama da ake ganewa, amma waɗannan suna daga cikin shahararru. A wajen maza shi ma akwai abubuwan da suka yi Tarayya wajen wato alamu tsakanin mata da maza, akwai wanda kuma kalan na namiji daban. Daga cikin su akwai ƙanƙancewar gaba. Sanyin mara yana haddasa ƙanƙancewar gaba, yana haddasa rashin ƙarfin gaba, yana haddasa rashin sha'awa, yana haddasa tsinkewar maniyyi, sannan yana iya haddasa ma rashin haihuwa. Wannan rashin haihuwa kuma zai iya haddasa shi a wajen mace, kuma zai iya haddasa shi a gurin namiji. Bayan haka, daga cikin abubuwan da ake iya gane cewa mutum yana da sanyin mara, akwai ƙaiƙayin matse-matsi ko ƙaiƙayin gaba, ko kuma marainan mutum ɗaya ya fi ɗaya girma, wanda a da ba haka suke ba, amma idan sanyin ya kama mutum sai ɗaya ya zo ya fi ɗaya girma, ko kuma marainan mutum su riƙa masa zafi da ciwo. Haka kuma yana daga cikin alamomin sanyin mara infection a wurin namiji, ya kasance wato yana fama da fitar farin ruwa a lokacin da ya je ya tsuguna zai yi bahaya. In dai za ka yi yunƙuri, to wani farin ruwa kamar ƙullun koko zai ɗan ɗigo ko ya tsiyayo ma. Haka kuma sanyin mara yakan haddasa fitsari da jini, ko kuma mutum ya riƙa jin zafi da raɗaɗi a yayin da zai yi fitsari ko kuma in ya gama. Wani ma sai ka ga yana fitsari, fitsarin yana rabuwa gida biyu. Wani kuma sai ka ga a lokacin da wannan sanyin mara ya kama shi, yai masa ƙarfi a jikinsa, sai ka tsuguna ka gama fitsari, da ka miƙe sai ka ji wani saura wanda bai ƙarasa fitowa ba, ko kuma yana ma leaking, yana ɓata ma wando, ko kuma sai ka gama fitsarin ka tashi, sai ka sake dawowa ka sake tsugunawa. Wannan kaɗan kenan daga cikin irin alamomi na sanyin mara, amma akwai wasu abubuwan da dama waɗanda ban bayyana ba, sabida ina son in kawo bayanan magungunan, shi yasa nake son in yi a taƙaice. Idan ana son a kawar da wannan matsala, farkon abunda za a fara samu, kamar yadda na faɗa, shi ne kowar wake, kowa. Abunda ake nufi da kowa, ƙila ‘yan birni ba su santa ba, amma waɗanda suke mazauna karkara da ‘yan gargajiya sun san mene ne kowa. Wake na san kowa ya san shi, wato beans. In aka ciro shi daga cikin yaɗonsa a gona, yana cikin wani ɓawo da kwafsa-kwafsa, in aka faffashe shi, wannan ɓawon inda waken yake a zaune a ciki, to shi ne kowa wanda ake ba wa dabbobi. To wannan kowa ita ake samu, sannan sai a samo namijin goro tare da kanamfari. Misali yanda za a dafa maganin, in aka samo kowa kamar cikin hannu haka, mutum ya ciko hannunsa haka, sai ka zuba a cikin tukunyar da za ka yi dahuwar. Sai a samo namijin goro kamar ƙwaya 5, sai a daka su, suma sai a zuba a cikin tukunyar. Sai a nemo kanamfari cokali ɗaya, shi ma sai a zuba. Sai a kawo ruwa lita 4 zuwa 5, wato galan ɗaya kenan, cikakken galan, sai a zuba, sai a ɗora a wuta, sai a dafa. Ya dahu sosai. Bayan ya dahu, sai a nemo ‘yar jar kanwa kaɗan, sai a jefa a ciki tun yana da zafinsa, ma'ana kafin ya huce. Bayan an kammala, sai a tace wannan magani. In aka tace, sai a ba wa mai wannan ciwo ya riƙa sha, kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da rana, ko kuma kofi ɗaya da safe, Kofi ɗaya da daddare. In Allah ya so ya yarda, ga duk wanda Allah ya jarrabe shi da matsalar wannan sanyi, ko da yana fitar da wannan farin ruwa, to insha Allahu aka sha wannan magani, za a yi mana addu'a ta fatan alkhairi da izinin Allah, domin magani yana da ƙarfin tasiri wajen kawar da irin wannan matsala cikin ƙanƙanin lokaci da izinin Allah. Wannan shine taƙaitaccen bayani akan wannan magani da zan gabatar a yau. Zan taƙaita sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.